Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
رسول الله؟ قال لا. قلت فالثلث يا رسول الله؟ قال الثلث والثلث كثير أو كبير. إنك أن تذر ورثتك أغنياء خير من أن تذرهم آلة يتكففون الناس، وإنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرت عليها حتى ما تجعل في في امرأتك. قال فقلت يا رسول الله أكلف بعد أصحابي؟ قال إنك لن تكلف فتعمل عملا تبتغي به وجه الله إلا ازددت به درجة ورفعة، ولعلك أن تكلف حتى ينتفع بك أقوام ويضر بك آخرون. اللهم أمض لأصحابي هجرتهم ولا تردهم على أعقابهم. لكن البائس سعد بن خولة يرسي رسول الله صلى الله عليه وسلم أن مات بمكة. Wannan hadisi mun karanta shi a taƙaice, mun yi bayanin abubuwan da yake kunshe cikin wannan hadisi, mun fassara shi. To a taƙaice wannan hadisi yana ishara zuwa ga Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yana cikin ɗabi'unsa kula da sahabbansa. Idan a cikinsu akwai mara lafiya, manzon Allah zai je ya duba shi. Idan da akwai mai damuwa, manzon Allah zai shiga cikin damuwansa. Idan da akwai mai buƙata, manzon Allah zai ɗauke bukatan nasa. Annabi yana tafakkudin ahwal na sahabbansa, ya tafakkadu ahwal ashabihi, yana tafakkudi ma'ana yana binciken yanayin sahabbansa. Idan mutum ba a gan shi ba, za a tambaya me ya faru da shi, me ya same shi, ko jinya ne, ko rashin lafiya ne, ko mutuwa ne, ko ma wani abu ne. To yana daga cikin shugabanci wanda ke shugabantar mutane ya zamanto yana bibiyan yanayin mutanensa. Ko da a masallaci ne, idan baka ga wani ba to ka tambaya ina wani da na saba ganinsa a guri kaza. Halin manzon Allah, ko da a ce mai taɓin hankali ne, in dai ya saba zuwa ko ya saba wucewa, annabi yakan tambaya ya ce wane wane ba mu ganinsa, yana cikin wani hali ne? To yana daga cikin yanayi na mutane masu karamci, masu alkhairi, masu daraja, kuma shugabanni. To wannan sahabin manzon Allah Sa'ad ibn Abi Waqas shine yake ba da wannan labarin, ya ce manzon Allah ya zo min a Hijjatul Wada, shekaran Hijjatul Wada, ya zo gaishe ni saboda rashin lafiyan da ya tsananta min. Sai na ce ya manzon Allah, hakika rashin lafiya ya kai ni matuƙa kamar yadda kake gani, kuma ina da dukiya, bani da magaji, ‘yata ƙwaya ɗaya ce magajiyata. Yanzu ya Rasulallahi, zan iya sadaka wato da ɗaya cikin kashi uku na dukiyana? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato biyu cikin kashi uku na dukiya na manzon Allah, sai ya ce masa a'a. Sai sake ce ya Rasulallahi, zan iya sadaka da rabin dukiyana? Annabi sai ya ce masa a'a. Sai ya ce ya Rasulallahi, to zan iya raba dukiyana kashi uku na bayar da kashi ɗaya, kuma Allah ya baka sakamako akan haka. Sai annabi ya yi addu'a ya ce ya Allah, ka ba wa sahabbai na ladansu na hijira, ya Allah kar ka mayar da su akan digadigansu su zamo kafirai bayan sun yi imani. Shi dai wanda yake wato abin tausayawa alba'is shine Sayyiduna Sa'ad ibn Khawla, wanda manzon Allah yake masa jajai da ta'aziyya, wanda ya yi wafati ne a garin Makka. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi an yi ittifaki a kan shi. To a taƙaice mun faɗi a dunkule wannan hadisi. Daga cikin fawa'id nasa akwai gaishe da mara lafiya. Gaishe da mara lafiya, manzon Allah ya ce wanda ya tafi gaishe da mara lafiya yana tafiya ne a gaban aljanna har sai ya dawo. Kuma gaishe da mara lafiya yana ƙara wa mutum tsawon rai, kuma gaishe da mara lafiya yana ƙara wa mutum imani. Kuma daga cikin ad-durusul mustafada daga wannan hadisi da akwai mutum karya lalata dukiyansa dan ya ga mutuwa ya yi kusan zuwa masa, ko ya ɗauki dukiyansa ya kyautar, ko ya ɗauki dukiyansa ya ta gina masallatai da shi har sai ya ƙarar da dukiyan.
Ya bar iyalansa ba za su gaji komai a gurinsa ba. Wannan baya cikin koyarwan addinin musulunci. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mashi Sayyidina Sa'ad ibn Abi Waqas, ya ce to ba za ka ba da dukiyanka gaba ɗaya ba, ma'ana wasici, ka ce ka yi wasiya dukiyanka gaba ɗaya ka bayar da shi waƙafi kawai a yi kaza da shi. Wannan baya mutum baya yin sa, sai dai idan mutuwa ya zo, a wato sai dai idan mutum da sauran tsawon rayuwa sai ya ba da abubuwansa duka, to wannan ba laifi ba ne. Amma mutum yana halin gargara na mutuwa sai ya bar wasiya ya ce na bar dukiya na kaza gaba ɗaya kyauta a yi kaza da shi, ba a zantar da wannan wasiya. Mun san yadda wasiya yake da ƙarfi a cikin addini, har Allah yana umarni da wasiya din. Kutiba alaikum iza hadara ahdakumul mautu in taraka khaira alwasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'rufi haqqan alal muhsinin ko alal muttaqina ne. Allah Ubangiji ya ce an rubuta wasiya ga ɗayanku. Wato Allah Ubangiji yana umarni idan ɗayanku ya zo mutuwa ba laifi ya bar wasiya ga iyaye ko makusanta. To mutum baya barin wasici da dukiyansa gaba ɗaya, ko ya bar wasicin rabin dukiyansa. An dai yi afuwa akan sulusi, mutum ya iya ba da ɗaya cikin kashi uku na dukiya. Annabi ya ce sulusin ma yana da yawa. Kuma ka bar iyalanka suna cikin wadata ya fiye maka ka bar iyalanka suna cikin tsiyata. Ba imani ba ne ka ɗauki abin da kake da shi na arzikinka gaba ɗaya. Niyyan abu baka samu kayi ba, to Allah zai baka ladan niyyanka. Kamar yadda shi sahabin manzon Allah ya ce to ya Rasulullahi ukallafu ba'da ashabi, gashi yanzu ni rashin lafiya zai hana ni komawa dan saba da sauran yan uwana da muka taho tare. Annabi ya ce to idan ka zauna ɗin kai wani aiki mai kyau da ka samu lada. To ma'ana ko da ka yi niyan aikin alheri, aikin alherin bai yiwu maka kayi ba saboda wani dalili na rashin lafiya, ko saboda wani dalili na kunci, ko saboda wani dalili na lalura, to Allah Ubangiji zai baka lada tamkar ka aikata wannan aikin ne. Niyyatul mu'mini khairun min amalihi, niyyan mumini yafi aikinsa. Wato niyya yakan riga kafin aiki. To a taƙaice dai wannan hadisin abin da ya kunsa kenan, ya kawo mana shi cikin babin niyya, saboda in ka yi niyyan abu baka aikata ba ma, to Allah Ubangiji zai baka lada saboda niyyanka. Allah Ubangiji yana duba niyya ne. Wa an Abi Hurairata Abdurrahman bin Sakhrin radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum, rawahu Muslim. Daga Sayyidina Abu Huraira wanda shine Abdurrahmani bin Sakhrin, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lallai Allah baya duba suran jikinku, Allah baya duba launin fatanku, Allah baya duba ƙabilanku. Me Allah yake dubawa? Allah yana duban zuciyanku ne. Saboda haka a addinin musulunci babu ta'assubanci, a addinin musulunci babu unsuriyya. Menene asabiya? Shine dan wane namu ne in yayi laifi za mu goyi bayansa, dan wane ba namu ba ne ko yayi aikin alheri za mu zage shi. Wannan aƙida ce ta jahiliya, ta'assubanci da hamiyya, wanda kuma mutanenmu da yawa suna da wannan miyagun ɗabi'un yanzu. Kawai dan wani ba a ƙungiyarmu yake ba, ko me yayi na alheri ba ruwanmu da shi. Dan wani a ƙungiyarmu yake, ko me yayi na sharri za mu rufa masa asiri mu kawar da kai. Dan wani ba musulmi ba ne, ko me yayi ba damu masa adalci ba. Dan wani musulmi ne, ko me yayi za mu goyi bayansa saboda dan uwanmu musulmi ne. Dan wani ubanmu ɗaya ko uwanmu ɗaya, haramun ne wannan a addinin musulunci, haramun ne wannan. Babu ruwan Allah da nasaba, ba ruwan Allah da dangi, ba ruwan Allah da babana wane ko uwata wance. Abinda Allah yake dubawa shine aikin ku.
Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, mu muka halicce ku daga Adamu da Hawwa'u, kuma muka halicce ku kabila kabila, dangi dangi. Amma wa ya fi girma a gurin Allah? Atqakum, wanda ya fi tsoron Allah a cikinku. Wanda ya fi tsoron Allah shine fi girma a gurin Allah. Don haka Allah baya duba launin fata, Allah baya duba dangi, Allah baya duba wane dan wane ne. Ya ishe mu ishara, sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa huwa sadiqul masduq. Annabi shine mai gaskiya abin gaskatawa, annabi shine mai ceto ranar alkiyama, amma yake yin gargaɗi maɗiyarsa Fatimatu bintu Rasulillah, wanda ita ce sayyidatu nisa'il alamin. Annabi ya ce, ya ‘yata Fatima, ki tambaye ni abin da nake da shi tun daga duniya in baki, kin fi ƙarfin komai a gurina, amma kada ki ƙi yin aiki ranar lahira a je a tsaya ki ce ke ‘yar manzan Allah ne, ba zan tare miki komai ba. Wannan hadisin darasi ne mai girma a ciki da yake nuna mutum ko waye shi kuma ko ɗan waye shi, ai bai kai ‘yar manzan Allah ba, kuma baban nasa bai kai manzon Allah ba. To ga manzon Allah yana gargaɗi yana ce to ‘yarsa ma ba zai tare mata ba. Don haka kowane mutum danginsa da zumuntansa, sunan ran alkiyama ma yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Da kuɗi da dukiya da dangi ba su yi amfani wa mutum ba. Saboda haka babu wani ɗan wane ne, sai dai akwai alfarma na dangi, akwai alfarma na nasaba. Amma kuma duk wanda man abda bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, wanda aikinsa ya hana shi ya yi jinkiri wajen aiki, nasabansa ba zai kai shi ko ina ba, nasabansa ba zai ja shi zuwa ga ko ina ba, ba zai ɗaukaka shi zuwa ko ina ba. Wannan babban darasi ne, wallahi babban darasi ne. Mafi yawa akwai waɗanda nasaba yakan halakar da su, ba kowa yakan samu ni'ima ta shi ɗan wane ɗan wane ba ne, sannan ka ga ya yi amfani da wannan ni'ima. ‘Ya'yan masu kuɗi suna jin babanmu wane ne, ba su san babansa kafin wai zama wanan nan ba shi ba kowa ba ne, ba babansa ba ne ya mayar da shi wane, shi ya yi ƙoƙari saboda aiki da dagewa. Bi jiddin la bi jaddin kullu majdin, kowane daraja ana samu ne da ƙoƙari, ba da ni ɗan wane ba ne ko kakana wane ne ko babana wane ne, ba da shi ba ne. To ‘ya'yan manya sukan, shi yasa za ka ga wani lokacin in babba ya tafi sai ka ga ‘ya'yansa kuma wato sun zama masu rauni, saboda gaba ɗaya sun dogara akan babban ne, ba su san kuma aiki ne ba ya kai babban zuwa ga matsayin da yake. Kuma duniyan ma gaba ɗaya aiki ne, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. To kira zuwa ga 'ya'yan manya, kar ka yarda dukiyan babanka ya ruɗe ka, ka ji cewa dan shi mai dukiya ne kai ma da ka zama mai dukiya, ka tashi ka nemi naka. Kar ka yarda walitakan babanka ya hana ka ka bi Allah, kana jin ai mu 'ya'yan wane ne, ka tashi ka bi Allah. In baka bi Allah ba kana ji kana gani da ka ga babanka yana can maɗaukakiyar waje a aljanna, kai kuma an kai ka wuta. Banu Isra'ila 'ya'yan annabawa ne da jikokin annabawa da aka musu falala mai yawa, amma su suka fi kowa shan tsinuwa da la'anta, wanda aka yi maskinsu suka zama aladu, suka zamanto birrai, wanda Allah ya tsine musu, annabawa suka tsine musu. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Aka ce nan da Allah ya ce zalika bima asaw wa kanu ya'tadun, su la ya'muruna bil ma'ruf wa la yanhauna 'anil munkar. Su sun zauna ne buri ya ruɗe su, gharrathumul amani, burace burace ya ruɗe su, nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat. Shikenan sai suka halaka da wannan. To kar dan waliyi ya ji cewa dan shi baban shi waliyi ne shikenan shi ya kai shi ma sai ya yi aiki.
Kar ɗan malami ya ji cewa kawai shikenan an musu, ya zama ɗan malam ya ƙi halin malam, ya ƙi ya je ya yi karatu, ya zaci cewa lokaci kaɗan zai zo ya fara yin nadama. To kowa ya tashi ya yi ƙoƙari. Allah baya duba jiki, Allah baya duba dangi, Allah baya duba nasaba. Allah yana duba ne zuwa ga mene? Yana duba ne zuwa ga zuciyanku da ayyukanku. To a nan za mu fahimci wani abu. Turawa da suke yaudara, suke ƙaryan cewa su masu ‘yanta mutane ne, su suka fi kowa azabtar da mutane da cutar da mutane. Su suka fi kowa cutar da al'insaniya, suke cutar da ɗan adamtaka, amma kullum suna ikirarin cewa addini ya tauyaye wa mutum haƙƙi, ya tauyaye wa mata haƙƙi. Bayan addini shine ya ba wa mutum daraja, ya nuna wa mutum yadda zai kiyaye insaniyansa, yadda mutum zai amfani kansa, ya killace mace, ya ba wa mace daraja, ya ɗaukaka mace, ya ba wa mace kambi. Amma kuma saboda jahilci da kafirci da ƙeƙashewa da kuma yadda Allah ya rufe zuciyansu, su suna ganin ai su suke ‘yanta mata, tunda za a bar mace ta fita cikin tsaraici, da a bar mace ta yi duk abin da namiji zai iya yi, za a bar mace ta yi karuwanci, ta yi duk abin da ta ga dama, duk abin da take so. Wannan ba ‘yanci ba ne, wannan ƙasƙanci ne da tozarta. Har yanzu suna da awan cewa su masu tausayi ne da jin kai. Duk tausayin da zaka ga waɗannan Turawan yamma suna yi da sunan 'yan Afirka ba tausayi ba ne. Mutum ne kawai da ka ajiye shi kana bautar da shi, yana maka aiki, yana maka gadin wani abin da kake so. Don haka in ka bar shi ya wuni da yunwa, ya wuni cikin rashin lafiya, sai ka zo ka ɗan ƙunso magani ka bashi, ka ɗan ƙunso wani tallafi ka bashi, saboda ba ka son ya mutu. Saboda in ya mutu mai maka gadi, mai maka aiki baya nan, ba wanda zai maka aiki. To haka suka ɗauki musamman ma 'yan Afirka. Ba su ɗauki 'yan Afirka mutane ba kwata-kwata, sun ɗauki 'yan Afirka kawai bayinsu ne kawai. Shi yasa duk yanda suka ga daman tada fitina, za su tada fitina a gurin, su yi ta kwashe dukiyan al'umma, su hana zaman lafiya, su ɗibi abin da suke so, su bar wanda suke so, su kashe wanda suka ga dama. Don haka wannan ba insaniya ba sunansa. Wannan sunansa wato suna ce ma abin wai suna ce ma kansu al-musta'mirun, amma kuma al-mustakhribun ne, masu rushe mutane ne, masu rushe sakafan mutane da hadaran mutane da wawushe dukiyan mutane domin su gina kansu. Allah ya kare mu. Kuma su suka fi kowa nuna bambancin launin fata, su suka fi kowa nuna wannan. Allah ya kare mu. Wa an Abi Musa al-Ash'ari Abdullah bin Qais al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam عن الرجل يقاتل شجاعة. كوس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الرجل يقاتل شجاعة ويقاتل حمية ويقاتل رياء، أي ذلك يكون في سبيل الله؟ فقال رسول الله: من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله، متفق عليه. Daga Abu Musa Abdullahi bin Qais al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, sahabin manzon Allah Sayyiduna Abu Musa al-Ash'ari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Abu Musa al-Ash'ari yake cewa an tambayi manzon Allah akan mutumin da yake yaƙi saboda jarumta, kuma yana yaƙi saboda kishi, kuma yana yaƙi saboda riya. A cikin wannan wanne ne zai zamanto a cikin abin da Allah yake so fi sabilillahi ne shi? Sai manzon Allah ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiyal ulya fa huwa fi sabilillahi, muttafaqun alayhi. Wanda yayi yaƙi domin kalman Allah ta zamanto ita ce madaukakiya, to wannan shine yayi yaƙi fi sabilillahi. Shi yaƙi ana yin sa ne domin ɗaukaka kalman Allah. Mu duba sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da yaƙe-yaƙen manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama duk yaƙe-yaƙensa bai yi yaƙi don ya ƙwace ma wasu garinsu ba, Bai yi yaƙi don ya zubar da jinin wasu ba, bai yi yaƙi don mulki ba, bai yi yaƙi don ya ribaci mata ba, bai yi yaƙi don ya ɗibi ganima ba ko ɗaya. Annabi ya yi yaƙi ne domin ya kare kansa daga wanda suke kashe masa sahabbansa kuma suke son su kashe shi. Annabi ya yi yaƙi ne domin ya yaɗa kaliman Allah. Umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah ko hatta yaqulu la ilaha illallah. Annabi ya yi yaƙi ne domin ya dasa imani a cikin zukatan mutane. Hadallahu aqwaman binuri khawariqin wa bisayfi yahdi al-badru man kana ajrama. Wasu sun ga mu'jiza sun yi imani, wasu kuma da suka ga takobi sai suka sallama suka yi imani. Annabi ya yi yaƙi ne domin ya saka zaman lafiya da kwanciyar hankali tsakanin al'umma, kar zalunci ya yi istila'i, ya yi haimana, ya yi satwa a cikin al'umma. To duka wannan dalilai ya sa manzon Allah ya yi yaƙi. Don haka yaƙin da Allah ya karɓa yake so shine man qatala li takuna kalimatullahi hiyal ulya, wanda yayi yaƙi domin kalman Allah ta zamanto ita ce madaukakiya, ba wanda yayi yaƙi don ya samu ganima ba, ba wanda yayi yaƙi domin ya ribaci mata ba, ba wanda yayi yaƙi domin ya ƙwace ma wasu dukiyansu ba. Duk manzon Allah bai taɓa yin wannan ba. Shi yasa annabi bai yi yaƙi ba sai da Allah ya saukar masa da uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. An yi izini ma wanda ake kashe su saboda zalunci, an musu izini su kare kansu. Wala tuqatiluhum inda almasjidil harami hatta yuqatilukum fihi fa in qataluukum faqtuluhum faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimisli ma i'tada alaykum fa in aqabtum fa'aqibu bimisli ma uqibtum. Duka an yi umarni ne mutum ya rama ma kanshi. Shi yasa addinin musulunci addini ne da yana kunshe da rayuwar ɗan adam gaba ɗaya. Don haka da ga dukkanin abin da ya zama maslaha ma rayuwar ɗan adam, addinin musulunci ya ba wa mutum iko a kai. Addinin musulunci bai maka umarni ka sake hannunka ka zauna kana bacci kana munshari wani ya zo ya ɗauki adda ya kashe ka ko ya zo ya ɗauki bindiga ya harbe ka. Addinin musulunci bai ce maka ka yi haka ba wai dan kai ka zama mai imani. Addinin musulunci ya ce ka kare kanka. Kare kai yana cikin imani. Man qutila duna malihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna damihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun. Wanda aka kashe shi ana son a ƙwace dukiyansa ya ƙi yarda, aka yi katakata, aka yi rigima, aka kashe shi, to ya yi shahada. Wanda aka kashe shi don dukiyansa, wani ya zo ya zare maka wuƙa ya ce ka miƙo wayanka, ka ƙi miƙo wayanka, ka ce ba za ka ba shi ba, ka yi ƙoƙarin kai ma kana da abin da za ka kare kanka, ka kare kanka, ya kashe ka, ka yi shahada. Wanda ya tare ka a hanya, ɗan fashi da makami ya tare ka a hanya, kana da abin da za ka kare kanka, ya ce ba da dukiyanka, ka ƙi bayarwa don ka kare dukiyanka, ya kashe ka, ka yi shahada. Wanda ya shigo gidanka da daddare ya afka kan iyalanka, kuka yi rikici da shi ya kashe ka, ka yi shahada. Addini bai ce wai ka zauna hannu rabba, hannu kawai a sake, wai Hausawa suna ce hannu rabbana ko kawai kai baka iya komai ba, baka san komai ba, baka san yadda zaka kare kanka ba. Shi yasa addinin musulunci ya ce mutum ya koyi hatta harbi na kwari da baka, yana cikin al'adabul islamiyya. Mutum a koya masa yadda ake harbi, a koya masa yadda ake riƙe makami, a koya masa yadda zai kare kansa, sabila da wato mutum ya tsira da rayuwansa, ya tsira da mutuncinsa. Don haka wanda aka kashe shi akan dukiyansa ya yi shahada, wanda aka kashe shi akan iyalansa ya yi shahada, wanda aka kashe shi akan jininsa ya yi shahada. Na'am. Annabi ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillahi muttafaqun alaihi. Wanda yayi yaƙi domin kaliman Allah ta zamanto ita ce madaukakiya, to wannan wato shine al-muqatilu fi sabilillahi, wanda yayi yaƙi a tafarkin Allah kuma Allah ya karɓi jihadinsa da ibadansa.
Wa an Abi Bakrata, hadisi na tara, Nufai' bin al-Haris as-Saqafi radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. قلت: يا رسول الله، هذا القاتل، فما بال المقتول؟ قال: إنه كان حريصا على قتل صاحبه. متفق عليه. Daga Abi Bakra Nufai'i bin al-Haris as-Saqafi radiyallahu anhu, wanda shine Nufai'u dan Haris as-Saqafi, Allah ya kara masa yarda, yace annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam: izal taqal muslimani bi sayfaihima, idan musulmi biyu suka haɗu da takkubansu guda biyu, falqatil wal maqtul fi nar, da wanda ya kashe da wanda aka kashe su duk ‘yan wuta ne. Ƙultu, ya ce, sai na ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, fama balul maqtul, shi wanda aka kashe shi kan ina ruwansa, ba an zalunce shi bane aka kashe shi? Qala, sai manzon Allah ce, innahu kana harisan ala qatli sahibihi, shi ma wanda aka kashe shi yana da kwaɗayin ya kashe abokin gabansa, sai abokin gabansa ya fi ƙarfinsa. To wannan ana magana ne akan musulmai mu'minai guda biyu su kama faɗa, su kama rikici har ɗaya ya kashe ɗaya. Kamar yadda yanzu da aka ga 'yan daba suna faɗa har wani ya kashe wani, to wanda aka kashe shi ɗan wuta ne, shi ma wanda ya kisan ɗan wuta ne. Nan da aka ce izaltakal muslimani bi sayfaihima, wato shi nan bi sayfaihima ɗin ba iya wai takwabi ba ne, ko da da bindiga ne. A'a, an ambaci saifu ne sabila da wato ishara zuwa ga nau'iyya, ba ishara zuwa ga umumiyya ba. Idan musulmai guda biyu suka haɗu da makamansu, ko da dutse ne, ka jefi wane, wane ya jefe ka har ku kashe kanku, an gane? Ko kuma sihiri da tsafi da jifa, kamar yadda za ka ga wasu daga cikin almajirai, wai wane sai ya yi ma wane asiri ya jefe shi, shi ma wane ya yi ma wane asiri ya jefe shi, shi ma wane, har sai wane ya ga bayan wane. To da mai sihirin da wanda aka masa sihirin aka ga bayansu, duk da su je su gamu da Allah, 'yan wuta ne. Kar ka yadda ka nufi wani da sharri. Duk mai nufin ka da sharri, ka bar shi ya je ya yi ta nufinsa da sharri, ka dogara da Allah. Dan wani ya maka barazana ya ce zan ga bayan ka, ka bar shi ya je, zai ga bayan kansa ne, ba bayan ka zai gani ba. Kai duk abin da zai same ka daga Allah ne. Ka sa wannan imanin a zuciyanka. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Ba wanda zai cutar da kai sai da izinin Allah. In kuma mutum yana ji shi ya kware a cutarwa, to ka riƙe addu'o'i, ka riƙe mu'awwizatain, qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, ka riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil, ka riƙe wa ufawwidu amriya ila Allah, ka riƙe la haula wala quwwata illa billah, ka yi iltija'i da Allah, kaga Allah idan zai bari a gama da kai. Dan akwai masu irin wannan tunanin, shi wani ma har tsoro ake ji a yi rikici da shi, ai in an yi rikici da shi yana yin kaza, ko kuma in abu ya faru ya ce sai na maka kaza da ka gani. Wannan duk ana burbushi ne na matsayin mutane gama gari. Wanda ya san Allah, yake da ma'arifa, yake da yaƙini, ya samu wusuli zuwa ga Allah, ba wani halittan da ya kai ya ɗaga ido ya kalle shi akan cutarwa ko amfanarwa. Ba wanda zai iya komai sai Allah, ba mai ba da komai sai Allah, ba mai tara komai sai Allah, ba mai barin wani abu ya faru sai Allah. To saboda haka haɗuwan mu'minai guda biyu da makamansu ba iya takwabi ba ne, har bindiga ba iya bindiga ba ne, har wuƙa ba iya wuƙa ba ne, har jefe-jefe da tsafe-tsafe. In dai mutane da suna nufin junansu da shi, to da wanda yake yin, da wanda aka yi galba a kansa, da wanda ya yi galban, dukansu 'yan wuta ne.
Saboda kowa yana da kwaɗayin ya kashe ɗan uwansa ne. Allah ya faɗa mana wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam. Wanda ya kashe mu'mini da gangan sakamakonsa wuta ne. Ka ɗauko makami ka biyo mu'mini da shi ka kashe shi ya mutu, to kai ɗan wuta ne. Allah baya yafewa ranar alkiyama sai ka zo da jinin wannan mutumin da ka kashe shi. To kaga wannan hadisi yana da wasu fawaid. Ina son mu kula da fa'idojin wannan hadisin ƙwarai da gaske. Na farko, kar mumini ya cutar da mu'mini. Idan ka cutar da mu'mini to ka cutar da manzon Allah ne. In ka cutar da manzon Allah ka cutar da Allah ne. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhwaykum. Mu'minai yan uwan juna ne. Innamal